Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a cikin shirin nan namu mai farin jini wanda domin ku ake yi, mata. Domin wannan karan kan ma ba zallan matan muke taɓowa ba. Mun shiga hidiman zamantakewa wanda su kansu maza da irin ɗabi'un da suke yi a cikin zaman aurensu. Barkanmu. Ni wanda nake jagorantar wannan shiri namu shine sunana Bilkisu Abubakar Sambo. Malaman da muke tafiya tare da ita a cikin wannan shiri, Malama Juwairiya Usman Suleiman. Malama, marhaban.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, a wannan tasha namu na Sunna TV wanda kuke bibiyan mu a YouTube, kuke kuma kallon mu a cikin talabishin ɗinku, ku ci gaba da bin mu. Wannan fili yana sanar da ku akan cewa idan kuna da tallan ku da kuke so ku tallata hajan ku ko kuma ku ɗauki nauyin wannan shiri namu sukutum, ƙofa a buɗe take. Ku bibiye mu a namban mu wanda yake zuwa muku a cikin screen ɗin talabishin ɗinku, ku kira kuma insha Allahu za a dace. To, masu kallo, idan ba ku mance ba, wancan sati mun fara bayanu irin ɗabi'a da maza suke yi a cikin zaman gidajensu. Mun ɗauko hakki namiji akan iyalansa. Da muka bibiyi yadda wannan shiri ya kasance, yadda kuma tambayoyi da kuma ƙarin shawarwari da kuma mafita da kuke tutturo mana, kun nema akan malama domin ta taɓo akan maganan me yake kawo saurin inzali. Sannan bayan haka wani irin abu za a ci ko wani irin shawara malama za ta bayar, domin kuwa wannan abu yana daga cikin matsala, ina ga kashi 80 a cikin aure wanda yake kawo matsaloli. To ga mafita nan, domin kuwa malamarmu insha Allahu za ta ɗauke mu a cikin wannan darasi a daidai wannan lokaci. Malama, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya ƙara sanya mu cikin masu numfashi wajen kasancewa da ku a wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV, leƙa gidan kowa. Kamar yadda Malama Bilki ta yi magana akan program da muka yi akan hakkin maza, namiji akan mace.
Haka.
Mun yi magana akan kawar mata da sha'awa.
Haka.
To wannan ne ya ja hankulan mutane da dama akan cewa wannan ta turo, wani mijin ma ya turo, wani ya ce akwai matsalan amma mafitan sun gagara.
Sosai.
To haka haka dai da dama. Sai muka ga aka ba da shawara akan gaskiya sai mu yi menene yake kawo shi kuma menene mafita akan wannan. Saboda tunda mun ɗauka mun ce mu gudu tare ne mu tsira tare, da izinin Ubangiji sai mu ga ko za a samu mafita, tunda mutane da dama suna kallo, kuma cikin ikon Allah mu ga abin da hali zai yi.
Haka.
Allah ya taimake mu kamar da muke sani.
Amin ya Allah.
Matsala ta farko, ya kamata mu sani cewa akwai matsala ta farko, watan shine kamar sanyin mara. Muna maganar infection wanda ake faɗa da turanci yana cikin abin da yake sa wa maza raunin wannan al'auran.
Haka.
To sai ya sa su su yi saurin inzali wanda ƙarfi yana kasa musu.
Haka.
To akwai wannan magana na infection. Kuma idan har aka samu wannan matsala ta infection, abin da ya kamata shine idan namiji yana nan shi da mata ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, dole su yi jinya tare. Because abu ne wanda akwai sexual contact wanda ake zaga juna tare.
Haka.
Yana zaga sunan shine shugaban su wanda yake zaga su gabaki ɗaya, dole a yi.
Mutum ɗaya ba zai yi ba.
Yiwu ba, ba jinya ba ne wanda za a yi mutum shi shi kaɗai.
Haka.
Kuma yanzu gaskiya abin tashin hankalin shine wannan akwai abubuwa da suke faruwa, irin abincin da muke ci a cikin abin da yake kan misali, yawwa, mu zauna yanzu ana cin abubuwa masu zaƙi kamar su siga, yawan cin magi da rashin irin sanin yin girki da kyau, wato ɗanɗano barkate nake nufi. A samu ɗanɗano barkate, a riƙa sassa shi a abinci barkate, sannan shan ruwan sanyin fridge ɗin nan, ya ki gani a zo a zauna abubuwa kamar mu nema abubuwa kamar masu maiƙo, ai ta ci barkate, cin abinci barkate babu ka'ida. Sa'annan kuma yawan cin abinci kamar da daddare, mutane ba su san lokacin cin me ya kamata a ci da daddare ba, a sani ba, sai ki ga an yanka. Za ki ga mutum kawai ya ɗauki abinci saboda kawai Allah ya masa wadata ko kuma duk abin da ya samu kawai haba Yawwa, sai ya ɗauka ya ci.
A kowane lokaci.
Kuma idan mutum ya ci abincin ba zai tsaya abincin ya bi ya gudanar a jikinsa ba, sai ki ga mutum kawai ya samu wuri ya kwanta.
Haka.
Sai samu wuri ya kwanta. Haka haka abubuwa sai su zo suna maka damuwa a jiki. Wani lokacin sai ki gani mutum ne da girmansa da girmansa, sai ki ga noodles ɗin nan.
Wannan noodles ɗin, sai ki ga mutum kawai ya ce a masa noodles, ya zo ya zauna ya ci, wanda masana kimiyya wanda suka sanin abinci sun faɗa irin illan da yake da shi a jikin ɗan adam. Wannan ayi ya kamata na farko abin da za a iya kawar da wannan na farko shine mutum ya san lokacin da yake cin abinci, lokacin da zai ci abinci mai nauyi da lokacin da bai ci abinci mai nauyi ba. Wa ya kamata mu gane, saboda suna buƙatar wasu awowi saboda su narke a cikin jiki.
A jikinka.
Idan babu wannan zai iya kawo wa garkuwar jikin ɗan adam matsala. Idan kuwa garkuwar jikin ɗan adam ya samu matsala, wannan mu'amala na watan al'aurar ɗan namiji yana iya samun matsala, saboda wannan ma yana tafiya ne da garkuwar jikinsa. Wannan shine abin da ya kamata na farko kenan.
Na'am.
Sa'annan na biyu, akwai yawan shaye-shayen magunguna. Wani lokacin kana so ka yi aure, sai baka so a ce ka kasa, musamman akwai irin 'yan daba, watan daba kamar clique na maza kenan, wanda kawai majalisa, wanda suke rudin mutane.
Eh, na maza, majalisa.
Sai kiga sun zo sun zauna, kiga wani ya zo yana ta ƙarya, yana ta ƙafafa, ya zuba ƙarya, ya ce a ana kaza a gidansa, ana zuba kaza a gidansa.
Sosai.
Kai kuma sai ka ga irin matsalan, ka ɗauka ko ka kasa ne.
Haka.
To daga haka sai dinga tura ka, dinga tura ka, sai ka ga haka an kawo magani. Wani zai kawo magani, kiga an sha magani, a sha magani, kai ta shan magani baka san menene ba, ba ka'ida. Ya sha wannan itacen, gobe ya sha wannan itacen, ai wannan maganin maza ne, wannan maganin ƙarfin maza. Wanda yake kawo maganin ne yake sayarwa, ba ku san wane ne ba ne.
Haka.
Ya kamata idan mutum ba shi da lafiya ko kana da matsala, ka nemi wanda suka san me suke game da magunguna, wanda suka san matsalolinka, wanda ka tabbatar da sun karanci abin, sun san menene da za su baka maganin da ba za ka yi da na sani ba.
Haka. Suka karance shi. Haka.
Yau muna magana kullum sai a ce a ana shaye-shaye, ana shaye-shaye. So tarin yawa mutane suna gidajen suna shaye-shaye, ba san ma suna shaye-shayen ba. Yau ka zo, ba likita ba ne ya ce ka sa paracetamol, ka ɗauka ka sha. Ba likita ba ne ya ce ka sha wannan, ba masani ba ne ya ce ka ɗauka ka sha, ka ɗauka ka sha.
Na'am.
Ƙarshe sai ka zama addicted to it. Idan ka zama addicted to it, ran da babu wannan abun an zama matsala. Kuma in jikinka ya saba da shi, sai zo ma ba zai zo ya yi aiki ba. To kaga an samu matsala.
Aiki.
Saboda haka yawan shaye-shayen magunguna bisa kan ka'ida yana cikin abin da yake kawo wannan matsala. Sannan akwai depression, ciwon damuwa.
Haka.
Watakila ka samu wani matsala, ka ɗauka ka sa a ranka. So wannan sai wani irin depression zaki ga yana yi kamar ciwon hauka, yana iya taɓa ƙwaƙwalwa saboda wani damuwa, saboda wani damuwa.
Haka.
Kuma wannan ya kamata mu sani cewa a cikin rukunan imani akwai yadda da kaddara, alkhairinsa da sharrinsa. Wani zaki samu saboda kasuwanci ne ya samu matsala, sai kasa dogaruwa da Ubangiji. Wani zaki samu yawan cin bashi ne. Wani zaki samu a'a mata ce ta ja masa. Wani zaki samu yaronsa ne saboda yake da taurin kai. Wani matsaloli da dama. Wani zaki samu a office ɗinsa ne, a wurin aiki.
Haka.
Wani zaki samu haka dai daban-daban rayuwa.
Haka.
Wani zaki samu sata aka masa. Wani zaki samu gobara ne. Wani zaki samu wani matsala ne. To wani zaki samu yana da tawakkali, ya mayar wa al'amarinsa wa Allah. Wani kuma ba zai mayar ba.
Wa Allah.
To wannan abun sai ya taɓa shi har ya taɓa mu'amalan auratayyar tasa. Wannan kenan. Sannan kuma abin da ya biyo baya akwai yin istimna. Yin istimna shine mutum ya dinga biyar wa kansa buƙata. Yawa, masturbation.
Masturbation. Yeah.
Ya dinga biyan ma kansa buƙata a da dama yadda ake. To wannan ma matsala ce, yana kawo rauni wa rayuwar ɗan adam wajen mu'amala. Yawan rayuwar ɗa namiji muna magana kenan, wajen mu'amalarsa yana samun rauni a saurin inzalin.
Na'am. Eh. Na'am.
Wannan yana iya causing masa saurin inzali, kuma ya shrinking ɗinsa ma, ya zo ya zama kaman girmansa yana raguwa saboda wannan ma'ala, jijiyoyinsa su zo su mutu saboda yadda ake fitar da maniyyi a jikin shi ba hanyar da ya dace ba.
Haka.
Saboda haka wannan sai kawo masa larura. Idan ya zo kuma sai matansa suka samu matsala. Wannan kenan.
Haka, na'am.
Sannan abin da ya biyo baya akwai ciwon siga.
Haka.
Ciwon siga yana iya kawo wannan matsala. Mun sani ciwon siga yana iya kawo rauni da dama a cikin jikin mutum.
Eh. Haka.
Saboda haka ciwon siga yana kawo wannan matsala wanda yawanci ma asibiti idan har ciwon siga ya kama mutum sosai, ana iya gaya masa ma asibiti ya rage mu'amalan auratayya saboda ƙarfinsa ba irin na da ba.
Eh.
Yana buƙatar nutsuwa, ƙarfinsa ba irin na da ba. Sa'an nan kuma dole ya rage wasu abubuwa. To a inda irin wannan yanayi ne mata dole su gane ƙarfinsa ba irin na da ba, kuma an samu matsala ne saboda yanayi. Saboda haka sai su gane wannan ciwo ne, sai su gane saboda wannan.
Yanayi.
Sannan akwai kaman ciwon zuciya.
Na'am.
Masu bugun zuciya, kamar mun sani mu'amala na auratayya ana yin sa ne da jijiyoyin jiki da ƙarfi gaba ɗaya. Idan mutum yana da matsalar zuciya kuma ya zo yi, zai iya samun masa matsala. Bana mantawa akwai wani haka da ya auro yarinya ƙarama. To kuma ya kamata maza su riƙa dubawa.
Na'am.
Wallahi ba a ce kar su yi aure ba.
Eh.
Ya kamata su yi aure kuma su san yaya ne. Amma dai ya kamata ka san irin matan da ka aura. Ba za ka zo kana da shekara 60, shekara 70 ba, ba haramun ba ne tabbas.
Haka.
Ba haramun ba ne. Amma ka ɗauko yarinya 'yar shekara 18, 20 wacce tana da sassan ƙarfi a yarantanta.
Sha takwas haka. Tana cikin yarintanta.
Ka ce kana so ka biya a wannan, kana so ka nuna mata gwaninta cewa kai ba tsufa kai ba, ba tsufa kai ba. Sai ka je ka kamo wannan Ka kamo wannan, ga ka da ciwo na bugun zuciya, ƙarshe kawai sai a zo a same ka wata ka kwanta ka mutu.
Ka tafi.
Idan baka mutu ba ma sai a samu larura. Eh, sai a samu larura.
Sosai.
Wani sai ki ga yana aman jini, ki ga wani yana waye waye. Wannan za a samu matsala sosai. Saboda haka ya kamata mutum ya san daidai shigan takalminsa, mutum ya san in kafan takalminsa da zai aure. Aure ba kuɗi ba ne. Aure ba kuɗi ba ne. Mace tana buƙatar nutsuwa a jikin mutum. Ka je ka aure yarinya tana shekara 60, 70, ka aure shekara 10, ka kawo ta, tana da ƙarfi, baka san irin sha'awar ta ba, don sha'awar mata ya bambanta. Ka ɗebo ta ka kawo, a wannan yanayi na sha'awa na yarinya Tana tasowa.
Kuma tana tasowa.
Kuma sha'awar mace in ta kai shekara 30, 35 zuwa 40, a lokacin daidai kai kuma kana shekara 60, 70, me ya rage maka kai? Ta kai wani ka auro mai shekara 20. Ka gani za a samu matsala.
Haka.
In ta zauna da kai ma ka san dole a samu matsala. Idan ba tsoron Allah ta ba, dole ta nemi wani hanya na biyan wa kanta buƙata.
Da za ta biya kanta buƙata.
Saboda haka matsala ne. Yawwa, kuma idan an zo wannan ga ka da matsala na bugun zuciya, ka ce kana so ka biya mata buƙata. To kamar da nake gaya miki, an samu matsala haka, yana da mata, ya je auro karama. Da ya zo karama sai ta sa mishi wani shayi, ta sa mishi wani irin magani a shayin shi. Yana son shan shayi da daddare, sai ta sa mishi magani a shayi.
Ya sha.
Idan ya sha magani sai ya zo abin da ya wuce kima. Ranar kawai a suma aka same shi. Da aka yi asibiti, bayan likitoci sun gwada shi, sai suka ce akwai matsala.
Hasbunallah.
Me ne yake sha a shayi? Aka rasa da ƙarshe kawai sai aka nemo babban matarsa, aka ce daga yau banda ita kar wanda ya bashi abinci. Daga ita kar wani ya sake bashi abinci. To kin gani, ita wannan tana da buƙata, kai kuma kana da larura, kana da matsala, ba kai amfani da shekarunka ba, ka je ka ɗebo.
Haka. Haka.
To wannan kin gani matsala ne. Ya kamata muna yin abu muna sanin me muke ciki, domin matsala ce yanzu ta addabi al'umma, wanda dole mu duba gabas, kudu, yamma da arewa, yaya ne mafita.
Ta addabi al'umma.
Idan ni ɗin nan Juwairiya ina da yayu, ina da kanne, za a samu zaurawa. Ke za a samu zaura a gidanku, a samu to dole mu nemi mafita.
Haka.
Yaya mata za su yi su zauna a aure? Ya maza za su yi su yi haƙuri da aure?
Haka.
Dole mu yi wannan, mu san me muke ciki, kar mu zo mu yi abin da na sani.
Haka. Haka.
Wannan shine gaskiyan al'amari. Yawa imanin ɗayan baya cika sai mun so wa ƴan uwa abin da muka so wa kanmu.
Abin muka so kanmu, haka.
Wannan shine magana na gaskiya. Kamar yadda kika sani, lokacin Sayyidina Umar, bana mantawa, da Sayyidina Umar yana irin ya fita da daddare, yana zagawa ɗin da daddare. In between yana zaga da daddare, sai je gidan wata mata, ya samu za su yi mix, za su gishi mixing nono da ruwa. Da yarinyar ta ce mata Allah subhanahu wataala ya haramta wannan. Kin san Sayyidina Umar ya ce Allah ya haramta wannan, ba kyau a yi mix. Sayyidina Umar sai ta ce idan yanzu Sayyidina Umar na nan ne? Sai yarinyar sai ta ce mata idan Sayyidina Umar baya nan, ai Ubangiji Sayyidina Umar yana nan.
Ubangijinsa yana nan.
To dai Sayyidina Umar ya ce da ba din ya tsufa ba, bayan ya zo da washe gari su makin gidan su je su ga waye wannan yarinyar, da har tsoron Allah ta yasa tana gaya ma mahaifiyanta haka. Da suka je the next day da suka taho, sai ce da ba din shi ya tsufa ba ne, da shi zai aure wannan yarinyar. Kin ga ya kimanta.
Ya kimanta.
Sahabi ke ne kimanta, don ya san ya riga ya fi karfinta. Da ba haka ba sai ya ce to tunda ni sahabi ne, barin aure ta.
Haka.
Kin ga ba zai yi ba, sai ya sa ɗansa ya aure ta, dan shi ne daidaita.
Wallahi kin san haka. Haka.
Amma yau ba za ka yi amfani don kawai kaga kana da kuɗi, kana nan ga ka je yi ka je ka ɗeb.
Ai yanzu abun kenan malama, yawancin yara ƙananan su aura wai saboda kwana biyu su karɓi gado.
Kin gani, kin gani, kin gani, kin gani, ka je kawai ka je ka aje ɗan ƙaramin yaro.
Wanda yanzu haka ne. Haka.
Ke ki je kin san wanda yake neman ki a waje ya ce eh dala tsoho ne, za mu cuce shi. A je a sa haifa maka wasu gurɓatattun 'ya'ya a gida.
Haka.
Ɗaya da ba naka ba a zo a haɗa da naka, saboda ka jawo kanka damuwa. Ka ga yarinya fes fes, kai karan kanka gwarci ya dame ka, kana ga kana buƙatar hutu da lafiya, ka ɗauko yarinya yadda za ka rufa maka asiri, kai ta istighfarin ka, hailalan ka, kana tunanin kabari, ka ɗauko damuwa.
Haka.
Ita ko ta san ta ci gaye, ta ja mota, ta fita ta yi mu'amalar ta. Yau ita ne wannan hotel ɗin, gobe ita ce wannan hotel ɗin. Ina yayi?
Definitely.
Bai yi ba ai.
Bai yi ba ko kaɗan.
To sannan abin da ya biyo baya akwai gado.
Haka.
Mun yi magana ciwon suga, abu ke gado za mu yanzu ko? Muna maganar ciwon zuciya ne ko? Sai abin da ya biyo baya shine rashin iya wasanni.
Haka.
So tarin yawa mun san Annabi Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da kawunanku. Ko ku gabatar da kawunanku.
Na'am.
Gabatar da kawunan nan da muke magana, sai ka iya wasanni. Iya wasanni hanya ne na taimakawa auratayya. Mace idan ana mu'amala da ita na auratayya, idan miji aka samu mijin da ya iya wasanni, ya iya wasanni, za ki ga ɗan da za a haifa za ki gan shi da walwala.
Haka. Masha Allah.
A 'ya'ya ana gane 'ya'yan da aka yi lafiyayyen jima'i, ana ganewa a cikin 'ya'ya. Suna fitowa 'ya'ya. Wani yaro za ki gan shi an haife shi kamar ojuju. Ba walwala, ba komai za ki gan shi. Yana baki, yana indicating miki wani yaron ana haifarsa tun haihuwa za ki gan shi very lively ki gan shi. Auratayyar da ake mu'amala ba matar da ake mu'amala da ita ba, a'a.
Ɗan da za a haifa ma, wannan mu'amalar na wasanni yana affecting ɗin yaron. Shi wannan ma yana affecting ɗin ɗan da za a haifa ma a cikinsa. To sai mu zo mu zauna. Mun yi magana daga baya, in ban manta ba, last topic ɗin da muka yi, mun yi magana ka zo ka zauna da datti.
Haka.
Kai baka yi brushing ɗin bakinka ba. Baka nema abin da zai sa bakinka yi kanshi ba.
Yana wari.
Hammatarka gashi babu aski babu komai. Ka zo jikinka babu turare. A zo wata matar wasar ma baka iya ba.
Baka iya ba.
Kuma gani kake yaya ne. Wani zai ce zai zo kawai ya taba ki ya ce juya.
Haka.
Kin gane irin wannan abu? A zo ana wasu irin abubuwa kamar dabbobi.
Haka.
Mu mutane ne wanda Allah subhanahu wataala ya sanya mana ƙwaƙwalwa, muka bambanta daga dabbobi.
Da dabbobi.
So dole mu'amalar mu ya bambanta da na dabbobi.
Haka.
To irin wa'annan abubuwan su ma, irin wa'annan abubuwan wani lokaci sai ki samu saboda larura baka da lafiya, kana sauri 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 haka, sai a samu matsala.
Haka.
To wayannan su ne gaskiyan al'amari. Sannan kuma akwai canji wajen aure. Canji wajen aure. Akwai sabo, aure yana da wani abu, akwai sabo. Idan ka saba da matarka misali, kun yi kamar shekara, kamar a ce matarka misali a ce tsohuwa ce, kamar tana da shekara, let's assume kamar tana da shekara 40, tana da shekara 50.
Haka.
Sai ka zo ka auro yarinya. Ka auro yarinya kamar mai shekara a ce 25, 30. Kin ga komin ta dai ba irin na matarka ba. To wannan anxiety yana sa namiji ya inzali da wurwuri.
Definitely.
Wannan anxiety sai ka ji ko ka ga sabon abu, ka samu canji waye waye, sai sa ka.
To.
Sai sa ka. Kin gane wannan? Sannan sai akwai kuma canza salon mu'amala na auratayya. Canza salon mu'amala na auratayya, idan aka canza salon wani rana ka ga abin da yanayi da baka saba ba, wannan ma yana iya sa saurin inzali, yana iya sawa. So canji yana iya kawo wannan din shi ma. Sannan abin da biyo baya akwai yawan cin maiko. Yawan cin maiko. Mun yi magana sau tarin yawa, kin ga abin da muke da farko da na fara magana, mun yi magana akan shan ruwan sanyi.
Haka.
Shan ruwan sanyi, kin gane?
Haka.
Yanzu idan mutum zai ci, za ka ci kaman doya, soyayyen doya da kwai. Idan mutum zai ci kaman chips da safe, ya kamata ka bi shi ne da zafantaka. Misali irin tea na citta, irin tea lemongrass, irin su masoro, irin su waye, wannan zai narka oil din ya fita a jikin mutum.
Haka.
Amma wasu za su zo su ɗauka, sai kiga an ɗauko Coca-Cola mai uban sanyi an ɗora.
Mai sanyi.
Ko kuma kiga an fito da wata ruwa daga fridge, a ɗebo juice a sha.
Haka.
Ba mu san menene ma yake matching ɗin abincin da za mu ci ba, mu sani.
Haka.
Sai a je wannan oil ɗin kuma ai accumulating yake a jikin ɗan adam, sai kiga yana ta taruwa, ya ta taruwa.
Haka.
Za ki ga mutum ko yana ta ɗuɗɗura ɗuɗɗurawa. To wannan yawan cin maiko barkatai shi ma na cikin abin da yake kawa. Ya kamata mu sani abincin gargajiya na da muhimmanci sosai, musamman kamar irin daddawa. Duk waɗannan matsalolin da kika daddawa na kalwa, idan aka same shi haka kawai wata rana a samu a yi farfesu ɗin daddawan kalwa ana sha, ko kuma a samu a yi miya. Akwai miya daban-daban yadda ake yin su da daddawan kalwa a samu a ci. Kaman Yarbawa suna kiran shi iru ɗin nan. To kaman akwai miyan da ake kira su ewedun nan, zaki gansu ai za a yi shi plain ne ba manja ma a ciki. Ana shi plain saboda ana son wannan ganyen yayi aiki a jikin mutum.
Haka.
Ana yin su. Mutane suna amfani da irin tokan sanyi, a yi amfani da tokan sanyi a yi a miya da shi.
Haka.
Wannan yana ƙara lafiya jiki saboda shi tokan sanyi yana cikin abin da yake wanke maiko a cikin jikin ɗan adam ya fita. Muna fahimtar wannan?
Haka.
To amma yanzu sai a zauna a ci maiko da safe, a ci maiko da rana, a ci maiko da daddare. Haka ai ta jibgawa, ai ta jibgawa. Ya zo kuma ya zo samu ya zo waye mai ciki a tsakaninsu, kuma ya zo ya zauna.
Sai ki ga tumbin mijin da matan ka rasa waye mai ciki a cikinsu.
Shi ba komai ba sai dai uban gadara.
Haka.
Ya ta faman gadara.
Sosai fa.
Gadara in an je wurin da ya kamata ya gadara, ba halin gadara. To ba zuciyar gadara. Mace ko za ka mata gadara ne da wani katon ciki babu al'amura, ai zai mata wahala ai.
Haka.
Zai mata wahala ai, gadaran ka shine lafiyar ka ai.
Haka.
Kana tsaye a matsayin ka na ɗa namiji, wannan gadara duk inda ka girma tana tsoron ka.
Tana tsoron ka.
Duk inda ka girma tana ji eh ga miji na nan ya fito.
Respect na daban.
Shine miji.
Haka.
Amma miji a ganka miji da rana da daddare a ganka wani goho kuma kana tura baki, akwai matsala fa. Akwai matsala.
In ji ki da faɗa wa juju kalaban.
Ojuju kalaba akwai matsala. Sannan akwai ciwon aljani ma yana iya sa wannan matsalan. Akwai wata aljana wanda ake kiranta ashika.
Okay.
Kamar yadda mace take da ashik namijin iska ya aure ta, to namiji ma yana da macen da take bibiyarsa sunanta ashika.
Okay.
Wani lokaci haka kawai tana sa maka irin wannan matsalan. Ta sa maka wannan matsalan, ta sa maka wannan matsalan. Shi yasa ake so mutum ya yawaita kwanciya da alwala, su azkaran nan ya su kin ga su habbatu saudan nan a ciki ma za ki zo ki san akwai alternative da za a samu da su habbatu saudan nan.
Okay, masha.
Dole za a zo a riƙa yi haka. Mai na magungunan musulunci akwai na kai ake yi da su saboda ya taimake ka in har wannan matsalar ce a jikinka, da izinin Ubangiji zai warware.
Za a dace.
To wannan kenan. To yanzu a ɗan kaɗan kenan daga cikin wa'annan. Sa'an abin da ya biyo baya kuma na ƙarshen ƙarshen da za mu yi magana kai shine magungunan mata.
Haka.
Wannan magungunan matan, sau tarin yawa zaki ga mace ta je ta nemi maganin mata ta sha da bata san menene ba. Ya zo ya shiga jikinta, a zo a samu matsala. Akwai wata wanda na ba na sun samu wani matsala, bana mantawa. Ta je ta samu irin maganin matan nan, sai aka ce mata ta sa. Da ta sa, Hajiya Barki, tun ran da ya mu'amala da ita sai da ya shekara 3 bai sake saduwa da wata mata ba. Yanayin gabansa ya lalace, ya mutu. Aka dinga ya ai bata faɗa wa kowa ba. In gaya miki, a ɗauke shi yau Indiya, yau ina, yau ina, yau ina. Ƙarshe da ya zo ya ɗan samu lafiya ma bayan shekara 3, sai aka ce masa sai dai ya dinga mu'amala da mace bayan wata 2 ya yi sau ɗaya. Bayan wata 2 ya yi sau ɗaya. Ta ja musu nakasu ko bata ja musu nakasu?
Ta ja mishi Sosai.
Don iya yi. Dalili shine yadda muka yi maganar mazan su daina shan magani barkatai, haka muke maganar mata kullum su daina shan magani barkatai.
Haka ne.
A rayuwa, aure ɗin nan yana da daraja, yana da kima, yana da martaba.
Sosai.
Ba za ki zo haka kawai tsagwaron ki dinga kama komi abubuwan mu kenan mallakan mu ya ƙare akan yawon maganin mata.
Ai yanzu Sana'a ce ma, malama, da yake tashi a arewacin mu nan.
Yake tashi.
Kowa in tana son ta ci ribar kasuwa, ki ji wai tana sai da kayan mata.
Maganin mata. To wannan maganin matan yana daga cikin abin da yake kawo illa mu wannan matsalar da muke fama. Yau kin je kin tsaka wannan kin sha, baki san menene ba. Gobe kin sha, tun yana wuce ka'ida. Idan zai iya mu'amala ne kamar da muka faɗa na minti 8 zuwa 12 da normal mu'amala, sai ki sa shi minti 30. Tun yana, na taɓa, ban san ko na taɓa gaya miki wannan ba, wannan da aka bata maganin matan ta sha, Hajiya Bilki, bayan ta sha maganin matan, wallahi tun yana fitar da maniyyi.
Eh, har fitar jini,
Na gaya miki tun yana fitar da maniyyi ya fara fitar da jini, ya rasu. Tun yana fitar da maniyyi kuma mutuwa yayi har lahira.
Allahu akbar.
To riban me aka ci? Riban me aka ci?
Me aka ci?
Mu rasa yadda za mu yi mu gyara 'ya'yanmu, kullum sai mu ce maganin mata. Ke baki ba tsafta ba, baki kawar da datti a jikinki ba, baki iya magana ba, baki ba abin da kika iya. Abin da kika iya kenan sai dai ki zo kawai, kuma in kuna nan ku uku ko huɗu ki zo kina kafafa. Wai wani abun ma dan rashin mutunci ma za ki gani bayan an zo sai ki ga ta rataya da sassafe ta fito wai tana wanka wai a ganta. Ai aikin gama ya gama. Tunda mijinki ya auro ki, kika ga ya auro ta ko baya komai da ita, kin san dai matarsa ce.
Haka.
Amma dai ai bai yi ba ma ki fito kina wani iri wai kina nuna wa ki ana mu'amala da ki. Ai wancan ita ta san amfanin sirri.
Sosai.
Ke kuwa kika zama ballaga za ki san sirri ba, ki fito wai kina nuna mata komai ya siya miki, ke ne yadda wannan, ke ne yadda bai yi ba ai.
Haka.
Bai yi ba. Yadda kike ji mijinki ne, ita ma mijinta ne. So wannan ba dabara bace ba, kuma show off ba ne.
Haka.
Ba show off ba ne, kuma ba zai taɓa zama show off ba.
Haka.
Wannan shine. Sannan yanzu Hajiya Bilki, a gurguje bari mu duba mafitan mu gani. Mu duba mafita mu gani. Da farko dai a cikin mafitan da za mu samu daga cikin abincinmu ne maganinmu. Za a samu kamar kuɓewa guda biyar, a yayyanka su ƙanana. Idan aka yanka kuɓewan ƙanana, kisan kuɓewa dai kamar a yi masa yanka kamar yadda za a yi miya.
Da a yi miya.
Eh, aka samu kamar guda biyar sai a yayyanka su, a yayyanka su kamar za a yi miya. Idan aka yayyanka su, yayyanka su kamar za a yi miya, sai a samu sai a tafasa. Idan aka tafasa shi sai a tace. Idan aka tace wannan kuɓewan sai a zuba mata zuma. Idan aka zuba mata zuma sai a ba wa namiji ya sha 1 cup da safe, ya sha 1 cup da daddare. Idan yana da masu diabetes suna iya amfani da zuma fa, kar ki ɗauka ba za su yi amfani da. Matsalar kawai guda ɗaya shine Ba a samun mai kyau, ha'inci ya yawa.
Ba a samun mai kyau. Haka.
Idan to mai diabetic patient yana tsoro, sai kawai kar ya sa zuma, ya sha wannan kuɓewan kawai. Kin gane wannan? It's very important, yana da kyau ƙwarai da gaske a sha wannan. Sannan wannan abu na biyu shine a samu ɗanyen citta. Idan aka samu ɗanyen citta ita ma sai a daka ta. Idan aka daka ta sai a ɗan tace ta. Idan aka tace ta, wanda aka ɗan daddaka nan, aka daddaka, sai zaki iya sa ruwa cikin, kika ga dama zaki sa ɗanyen cittan a wuta. Idan aka sa, zaki iya yi mai sanyi, zaki iya yi mai wanda aka dafa kenan. To bari mu gani. Idan kika samu ɗanyen cittan nan sai a ɗan jajjaga ta kaɗan. Wanke ta kawai za a yi da bayan ta, kar a fere ta. Da bayan ta kawai a wanke ta, citta ɗanye mai yatsun nan, sai a ɗan jajjaga ta sai a sa ta a wuta. Idan ta tafasa, ta tafasa, ta tafasa, sai a kawo mata su kanumfari, su citta, su kanumfari, su masoro, sai a sa ta. Za a iya sa mata lemon grass. Sai a ta, sai ta tafaso. To shayi ce mai zaman kanta. Ita ma sai a riƙa ba namiji yana sha da safe da yamma, da safe da yamma. Wannan irin shayi yana ƙona cholesterol a jikin ɗan adam, ya ƙara masa lafiya. Sa'an nan ana iyawa kuma irin wannan za a samu tafarnuwa da daddare. Ɗanyen tafarnuwa, ɗauki kamar tablet ɗinsa guda ɗaya, in aka ɓare, kin san yana da ƙwaya-ƙwaya, sai a ɓare tablet ɗinsa guda, a samu one glass of water. Normal water, a samu one glass sai a zuba, sa ta a ciki a rufe ta. Ta jiƙu haka kawai ita kaɗan ta ɗayan wannan tablet ɗin a one glass of water.
Da ruwa haka.
Sai ta kwana. The next day kawai kana tashi first in the morning sai mutum ya ɗauka sai ya shanye ruwan, sai ya cire ƙwayan wannan ɗin ya aje. It's very good for the body. Yana magunguna da dato, yana taimaka wannan saurin inzali ita karan kanta. Sannan za a samu man na'ana mai kyau.
Bayan wanka da daddare, man na'ana da muka sani dai, wato mint leaves kenan. Akwai mayuka da yawa da yake iya taimakawa haka. Ana iya da man albasa, ana iya da man tafannuwa, ana iya da man na'ana, ana iya da man kanumfari. Anyone mutum ya ɗauka zai yi. Idan ya ɗauka bayan yayi wanka da daddare, shi yasa muke maganar tsafta is important. Bayan yayi wanka da daddare, sai ya samu, sai ya goga akan al'aurarsa.
Abun fitsari.
Zai goga. Idan ya goga, ba zai sa a gabansa inda bakin fitsari yake fita ba, ba zai shafa inda bakin fitsari yake fita ba. A sandan, a karan kawai zai shafa, sai shafa kowanne mai da na ambata zai iya shafawa. Wannan sa'an na abu na biyu, idan kamar yana saurin inzalin, bayan ya yi saurin inzalin, a samu man albasa ko man tafarnuwa ya shafa a mararsa. Immediately bayan ta ya sa a mararsa, wannan yana riƙe jijiyoyin suma. Wannan suma wani hanya ne na daban. Wannan kenan, shi ma wani hanya ne na daban. Sannan mu sani cewa zai iya kaman zai iya haɗa man na'ana misali, zai iya haɗa man na'ana. Idan ya samu man na'ana, ya haɗa man na'ana, sai ya samu, sai ya riƙa sha, zai riƙa shan shi hakan nan. Kin gane? To wannan yana yi. Sannan zai iya samun kamar madara, madaran shanu, a riƙa sa garin habbatu sauda da shi a ciki. Za a iya sa garin habbatu sauda a ciki, sai a sa masa garin kanumfari kaɗan a ciki. Sai kamar ya sa ɗan spice kenan a ciki haka ko zai sa, idan ya sa zai iya sha nonon sha wannan kuma nono direct na shanu da aka dafa, wannan aka dafa da bai zama nono ba.
Okay, madaran
nake zuwa nake nufi da bai zama nono ba. Na shanu na dafa shi, very good for su ma is very good for them. To in yana yin irin haka, yana yin haka, cikin ikon Allah zai samu jikinsa yana masa daidai. To wannan ina kaman lokaci ba zai ishe mu ba.
Gaskiya.
Sai idan mun sake zama, sai mu zo mu ci gaba daga inda muka tsaya. Sai a daidai akwai dai mafita insha Allah.
Haka. Sai yake cewa wai abincinka maganinka. Wannan ilimi ne na musamman daga cikin ajin Malama Juwairiya. Malama, muna godiya, Allah ya ƙara ilimi da kuma tsawon kwana. Masu kallo da sauraron mu, a daidai wannan lokaci muka zo kan iyakan shirinmu na yau. Ku ci gaba da bibiyan mu, domin kuwa wani sati muna nan tafe tare da wani darasi mai amfani. Kuma idan Allah Ubangiji ya ba mu iko, malama za ta ci gaba da ɗan bayani inda muka tsaya yau, domin kuwa abincinka maganinka wani abu ne da ba za mu yi wasa da shi ba. Ni wanda nake jagorantar wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo, Malama Alkhairi, wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri, Malam Ibrahim Disina, muna cewa bisalam.